Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazin. Kafin Aira ta ce wani abu, Nures ya yi saurin cewa, "Je ki kawai, Sa'ada za ta zo daga baya." Ke da kai kawai Sa'ada ta yi ta nufi inda Fatima suke. Shiru wurin ya ɗauka kamar ba kuwa. Nures magana ce cikin sa fal, amma ya rasa ta ina zai ma fara, kuma yana ganin wannan ita ce kaɗai damar da yake da ita, amma zurfin ciki na neman hana shi faɗar abin da ke ran shi. Aira tunaninta ta shiga yi, ina ma a ce ita da ya Mus'af ne suka zo beach ɗin nan, da sun ɗauki pics masu kyan gaske. Imagine ta shiga yi yadda za su ji daɗin zuwa wurin. Addu'a ta shiga yi Allah ya sa wata rana ya zo Lagos kafin su kammala school. Sakawa ta shiga yi da kwancewa. Nures har ya buɗe baki zai fara mata magana aka kawo musu ice cream ɗin da coconut ɗin da ya yi musu order. A table ɗin da ke tsakiyar su shi da Aira, waiting ya ajiye musu ya gaba. Nures da kanshi ya ɗauki coconut ɗin da aka fere samanta aka sa swizzle stick ya miƙa ma Aira. Amsa ta yi tana ɗan sakar mishi murmushi ta ce, "Thanks." Hararar wasa ya yi mata, kau da kai ta yi tana sakin wani murmushin, shi ma murmushin ya saki. Su Fatima tunda suka hango waiter ya kawo masu Nures coconut da ice cream suka nufo wurin da sauri, ko tambaya ba nasu ne ko a'a. Kowaccen su ta ɗauki abin da take so suka bar wurin bayan sun yi ma Nures ɗin godiya. Aira hankali kwance ta shiga shan coconut water ɗin tana kallon mutanen da ke kai kawo a beach ɗin. Ƙarar kyamara ta ji tare da hasken flash, da sauri ta juyo tana kallon Nures da ke riƙe da wayar shi yana ɗaukar ta hoto. Tana juyawa ya sake ɗaukar ta wani hoton, sai da ya yi mata guda biyar tukun ya taso daga inda yake zaune ya dawo ta bayanta ya yi musu selfie guda biyu. Ala bata ce ba sai kallon shi da ta yi. Ganin tana bin shi da kallo ne yasa ya ɗan turo mata baki yana faɗin, "Kallon ya isa haka, tunda ba za ki yi tare da su ba shine na yi miki." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba, sai ma mai da kanta da ta yi kan coconut ɗinta da take sha. Girgiza kai kawai yayi ya dawo wurin zaman shi ya zauna. Ɗan gyaran murya yayi mata, juyowa ta tana kallon shi. Tun ɗazu ta san magana ce ke cin shi amma ya kasa faɗa. Aira ya kira sunanta a cikin wata sassanyen murya. Ido ta zuba mishi alamar tana sauraron shi. Cikin wata kalan murya ya fara magana, "Aira, tuntuni nake son mu yi magana amma na rasa dalilin da yasa na kasa faɗa miki. Kuma na san kasa faɗa miki yana da nasaba da tsoron amsar da zaki bani." Dan dakatawa yi bai sake cewa komai ba. "Ya Nur, kayi shiru. Wace magana ce kake magana?" Numfashi ya ja ya fesar. "Aira, ba zan ɓoye miki ba, tun ranar da Allah ya sa na yi tozali da ke Allah ya jarabce ni da mugun sanki." Zaro ido Aira ta yi kamar wacce aka faɗa wa wani mugun abu, cikin tsantsar mamaki take kallon Nures. Ci gaba da magana yayi, "Duk wasu hanyoyi da na san ana bi domin bayyana soyayya ba tare da kafurta ba daga baki ka ba na bi, amma Aira sai kika yi kamar ma baki san ina yi ba. Aira, ni dai ina son ki, fata na zaki karɓe ni hannu bibbiyu ki tausaya ma zuciyata." Mutuwar zaune Aira ta yi, banda kyakkyafta ido babu abin da take. Tasowa yayi ya zo gabanta ya duka, sake zaro mishi ido ta yi ganin ya duka a gabanta ga mutane a wurin. Muryar ta na rawa ta ce, "Da Allah ya Nur ka tashi, kar hankalin mutane ya dawo kanmu." Murmushi yayi yana girgiza kai, "Ban damu da ko hankalin duniya ne zai dawo kanmu ba, wannan bai dame ni ba. Fata na dai shine ki karɓi soyayyata." Idanunta sun cika da ƙwalla tab, girgiza mishi kai ta shiga yi. "Dan Allah dai ya Nur ka tashi, kar su Fatima su lura da abin da kake." Kamar za ta fashe da kuka ta faɗi haka. "Ni wannan ba matsala ta bace Aira." Saukowa ita ma ta yi za ta duka, da sauri ya taro ta yana girgiza mata kai. "Aira, do you love me?" Bugun zuciyarta ne ya ƙaru, hawayen da take ɓoyewa tuni sun fara gangarowa. "Aira, kina so na?" Ya sake jefa mata wata tambayar. Kuka sosai ta fashe da shi wanda ita kanta bata san dalilin yin kukan ba. Da sauri ta juya ta bar wurin har tana tuntuɓe ta nufi inda yayi fakin motar shi. Idanuwan shi ne suka kada suka yi jawur, bai san ma'anar wannan kukan nata ba. Hannuwan shi duka biyun ya cusa cikin kanshi yana yamutsa sumar kanshi. "Wai Aira, Allah dai ya sa abin da nake zargi cewa baki so na ba haka ba ne." Shi kadai sai maganganu yake. Duk wannan abin da ke faruwa su Fatima na daga inda suke suna hangen su. Da mamaki Sa'ada ta dafa kafadar Fatima. "Sisters, kuna ganin abin da nake gani kuwa?" Nan nauyar ajiyar zuciya Fatima ta sauke, "Na gani, sai dai ban san meye matsalar ba. Ni ba tun yau ba na san cewa Yanur yana son Aira. Sai dai yanzu ban san me ya faru ba tsakanin su, amma ina kyautata zaton ya faɗa mata abin da ke ran shi ne. Ita kuma kun san dai cewa akwai wanda take so. To ina ganin bata bashi amsar soyayyar shi ba ne." Safa ta faɗa tana kallon Nures da ke ta aikin cakuɗa sumar Kan shi. Sa'ada ce ta ce, "Maganar ki gaskiya ne Safa, amma da mamaki a ce ta ƙi karɓar soyayya shi, duk da na san tana matuƙar son Mus'ab, amma na yi tunanin soyayya yarinta ce kawai." Haka suka shiga faɗin albarkacin bakin su. Aima dai na jin su bata ce ƙala ba. Ƙarshe Nures ɗin ta nufa, bin bayanta su Fatima suka yi. Kafin su ƙarasa tuni Nures ya bar wurin ya nufi parking lot ɗin. Bin bayan shi su ma suka yi. Aira tana barin wurin motar shi ta nufa, buɗewa ta yi ta shiga front seat, wani kuka ta fashe da shi. "Why ya Nur? Me yasa zaka so ni? Me yasa zaka nemi abin da bazan iya maka ba? Bazan iya haɗa wani ɗa namiji da ya Mus'ab ba." Surutai ta shiga yi ita kaɗai a cikin motar. Nura zai na ƙarasowa parking lot ɗin, duk a tunanin shi Aira wani wurin ta nufa, amma sai ya hango ta a cikin motar. Ajiya zuciya ya sauke ya nufi motar. Tana ganin ya nufi motar ta yi saurin goge hawayen da ke zuba daga idanunta. Kifa kanta ta yi saman cinyoyinta. Yana ƙarasowa buɗe motar yayi ya shiga. Zuba mata ido yayi yana kallon ta kamar ya samu TV. Ya ma rasa me zai ce mata. Suna a haka su Fatima suka ƙaraso suma. Buɗe motar suka yi suka shiga suma. Suna gama shigowa yayi ma motar key ba tare da ya ce kowa ƙala ba. Ita motar ta yi kamar ba mutane a cikinta. Fatima ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ya Nur, me ke damun Aira ne? Naga tun da muka shigo kanta yake a ƙasa bata ɗago ba, ko ba ta da lafiya ne? Ni ma ban san me ke damunta ba." Shine kawai abin da ya faɗa. "Aira, Aira, Aira!" Sa'ada ta kira sunanta har sau uku amma bata amsa mata ba, bata kuma ɗago ta kalle ta ba. "Wai Aira, baki da lafiya ne?" Fatima ta tambaya. Still shiru ta yi musu kuma bata ɗago ba. Gajiya suka yi da tambayar ta suka yi shiru. Aima dama bata sa musu baki ba. Ta lula duniyar tunani. Har suka kawo gida babu wanda ya ƙara cewa ƙala a cikin su. Sun yi mamakin ganin motocin da ke parking lot. Yana gama daidaita parking ɗin su Sa'ada suka fara fita. Har lokacin Aira bata ɗago ba, tana duke. Sai da suka gama ficewa Nura zai kira sunanta, sai a lokacin ta ɗago ta kalle shi. In a cool voice ya ce, "Maganar da na yi miki ce ta saka ki kuka?" Girgiza mishi kai ta yi. "To me yasa kike kuka? Idan baki so na Aira, ki sanar da ni, ba wai ki kama kuka ba." Shiru ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. "Aira, ba shiru ya kamata ki yi ba, ki faɗa min gaskiya, kina so na ko ba kya so na?" Numfashi ta ja ta fesar. "Ya Nur, ban sani ba ko magana ta ba za ta yi maka daɗi ba, amma ina da wanda nake so ba tun yanzu ba." "Waye kike so?" Ya jefa mata tambaya, muryar shi har ta fara canjawa. "Ya Nur, ba sai na faɗa maka ko waye ba, amma dan Allah ka yi haƙuri ka janye magana kana so na please, saboda ban kai matsayin da zaki iya faɗa min wanda kike so ba. Ba haka ba ne, ka yi haƙuri." Murmushin takaici yayi. "Aira, abin da nake ji a tare da ke bana iya tunanin zan iya daina son ki haka kawai. Ki daure dan Allah ki faɗa min waye kike so wanda har ya sa ba za ki iya karɓar tayin soyayya ta ba. Dan Allah mu bar wannan maganar ya Nur." Tana gama faɗa ta fice ta bar shi cikin motar shi kaɗai. Da kallo kawai ya bi ta har ta ɓace maganin shi. Tambayar kanshi ya shiga yi ko yana da wani naƙasu ne da yasa ta ce ba ta son shi. Ya jima a cikin motar kafin daga baya ya fito. Cikin masu ba fulawa ruwa ya sa ya kwaso musu kayan da suke a boot ya shiga da su. Sa'ada a lokacin da suka shiga ciki su Anti Rabi na nan zaune falo suna fira tare da Anti Juwairiya. Bakin su ɗauke da sallama suka shiga falon. Amsa musu sallamar suka yi. Amira na ganin Aima ta tashi da gudu ta nufe ta, ta yi hugging ɗinta tana ihun murnar ganinta. Murmushi kawai Aima ta yi mata ba tare da ta ce mata komai ba. Mamaki ne ya kama Amira ganin Aima bata nuna al'ajabin ganinta ba. Jijjiga ta ta yi, "Aima, lafiya kike ko baki gane ni ba ne?" Dan hararta Aima ta yi, "An gaya miki ni irin ki ce da bata gane mutane? Na gane ki mana, mamakin ganin ki a nan ne yasa na kasa cewa komai. Ai na yi tunanin Lagos ta amshe ki, kin manta da ni." Amira ta faɗa cikin zolaya. "Dalla ni matsa na gaishe da su Umma." Aima ta faɗa tana nufar su Anti Rabi da ke zaune kan sofa. Taɓe baki Amira ta yi, "Matsala ta da ke kenan, wani lokacin 'yan rainin hankali ce ke. Ni ina Aira take? Na ga sai ke kaɗai." Tana rufe bakinta Aira na sallama tana shigowa. Kasa ƙarasowa ta yi tana kallon su Anti Rabi da mamaki har da sa hannu ta murza idanuwan ta, wai ko mafarki take, ba gaskiya ba ne. Ganin abin da ta yi ne yasa Amira fashewa da dariya ta nufe ta, hugging ɗinta ta yi. "Na yi missing ɗinki lovely sis." Raba jikinsu suka yi da Aira ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinki, amma wannan ba zatar fa." Watsa hannuwa sama Amira ta yi, "Iko ne na Ubangiji." Jinjina kai Aira ta yi tana ƙarasawa wajen su Umma. Gaishe da su ta yi, kasa haƙuri ta yi ta ce, "Anti Rabi, wannan ba zatar fa." Dariya Anti Rabi ta yi ta ce, "Daɗi zaki tambaya ba mu ba." Da mamaki Aira ta ce, "Daɗi kuma tare kuka zo da ita?" Kwarai kuwa. Su Fatima dai tun da suka gaishe da su Umma suka zama 'yan kallo. Baby tun da su Aira suka shigo ta ɗauke kai, babu wanda ta yi kallon arziki sai wani shan kamshi take. Babu wanda ya san da zamanta a falon. Momi ce ta ɗan bugota tana ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Baki ga 'yan uwanki ba? Baki iya yi musu magana?" "Momi, ni ba 'yan uwana ba ne, dan ban ma san daga inda suka fito ba." "Ba shakka mara mutunci, kin yi musu magana ko sai na ɓata miki rai a wurin nan." Tana wani turo baki ta ce, "Sannunku da yawa." Suka amsa mata suna binta da kallon rashin sani dan babu wanda ya santa a cikin su. Ganin kallon da suka yi mata ne yasa ta kau da kai tana jin mara sauti cikin aikin banza harara a cikin duhu, babu wanda ya san tana yi a cikin su sai mominta da ke kusa da ita. Tashi suka yi su Aira suna faɗin, "Daɗin tana ina?" Anti Juwairiya ce ta faɗa musu ɗakin da daɗin take. Da gudun su suka kwasa zuwa ɗakin, suna isowa babu ko sallama suka faɗa kan daɗi.
Da ke zaune kan kafet. "Oyoyo Daɗi, mun yi kewarki, shine zaki zo baki faɗa mana ba?" Ture su Daɗi ta shiga yi, ta yi mamakin ganin su, amma da ta tuna cewa a Lagos suke makaranta sai ta yi tunanin ko wani ya sanar da su zuwanta, dan duk abin da ya faru a falo ɗazu bata sani ba, kuma babu wanda ya faɗa mata. "Ja'iran banza, ku ɗaga ni sai kun ƙara samun kafar da nake fama da ita." Turo baki suka yi suna komawa gefe da gefenta suka zauna. Da mamaki Ummi da Mami suka kalli junansu, ganin su Aira daga shigowarsu sun faɗa kan Daɗi da kuma amsar da ita kanta Daɗin ta ba su. Kasa haƙuri Ummi ta ce, "Kun sa ma a ruɗu, dama kin san su ne?" Daɗi da fara'a a fuskarta ta ce, "Su ne marasa jin jikoki na da nake baku labari." Sai a lokacin suka lura da su Ummi, cikin jin kunyar su suka gaishe da su. Cikin sakin fuska suka amsa musu. Ummi ta ce, "Masha Allah, ai tun ɗazu ban fahimci su kike nufi ba, ashe jikokinki ne." "Su ne," Daɗi ta ba su amsa. Jinjina kai kawai Ummi ta yi. Su Fatima ma shigowa suka yi suka gaishe da Daɗi, cikin kulawa ta amsa musu. Fita suka yi har da su Ummi, aka bar Daɗi da su Aira kawai. Ai mace ta ce, "Daɗi, dama kun san su malam ne?" "Waye malam kuma? Nan gidan malam ne, kakan su Shazim wanda muke zaune a gidansu." Ai mace ba ta amsa, "Ban san su ba, ni ma yau na fara zuwa gidan." Mamakin jin abin da Daɗi ta ce ne ya kama su. Aira ce ta ce, "Amma to Daɗi, me kuke a gidan? Idan ba ku manta ba, ai kun san ina neman ɗan yar uwata da na tafi na bar shi tun yana ɗan yaye." Nan Daɗi ta labarta musu tun daga zuwan Abi Abuja shi da Uncle Sadiq har zuwan da suka yi yanzu, su ma da dalilin da yasa suka zo Lagos. "Allah sarki, yanzu shi ɗan naki shi ya taɓa zama a gidan nan?" Aira ta tambaya. "Eh, haka Idris da Mato suka ce." Jinjina kai kawai suka yi. Nures lokacin da ya shigo sama kawai ya nufa, don ko sallama bai yi ba, bai ma lura da mutane da ke falon ba. Yayi hayewar shi sama. Ganin yanayin yadda ya shigo ne yasa Anti Juwairiya tashi tafi bayan shi. Yana shiga bedroom ɗin shi, tun a bakin ƙofa ya shiga cire kayan jikin shi yana jifa da su, yana cire rigar suit ɗin shi yayi jifa da ita sai akan fuskar Anti Juwairiya. Da sauri ta riƙe rigar tana bin shi da kallo, bai ma san ta shigo ba sai da ya gama jefe-jefen shi, har kayan da ke gaban mirror ɗin shi ya shiga jifa da su. Ganin ya jawo trolley shi yana neman buɗe shi ya fara fito da kayan da ke ciki ne yasa Anti Juwairiya da sauri ta daka mishi tsawa tana faɗin, "Nura, baka da hankali ne kake wani jefe-jefe da kaya?" Juyowa yana kallon ta, da sauri ta kauda kanta, ba za ta juri ganin yadda idanuwan shi suka kaɗa suka yi jawur ba. Kan gadon shi ya zube sai sauƙi ajiyar zuciya yake kamar wanda ya yi gudu. Kusa da shi ta zo ta zauna. "Nura, lafiya? Me ke damun ka? Wani abu ya faru ne a fitar da kuka yi?" Shiru yayi bai ce mata komai ba. "Yaron kirki, magana nake kayi shiru, ka sanar da ni abin da ke faruwa, ko Aira ce ta bata maka rai?" Sai a lokacin ya tashi daga kwancen da yake ya kwantar da kanshi saman kafadarta. "Anti, ba ta so na, shine kawai abin da ya ce mata." Tausayin shi ne ya kama ta. Kai tsaye ta ce, "Ba ta son ka?" Cewa ta yi akwai wanda take so. Kaf maganganun da suka yi da Aira ya faɗa mata. Ajiyar zuciya Anti Juwairiya ta sauke, cikin sigar lallashi ta fara magana, "Ka yi haƙuri, ka ji yaron kirki, kar ka tashi hankalinka, na san wasa take, ba da gaske take ba." "Anti, da gaske take," ya faɗa cikin wata karyayyen murya. "Ba da gaske take ba, ka bar ni da ita, zan yi magana da ita, na san za ta faɗa min. Janka take, ba da gaske take ba." Lallashin shi ta shiga yi har ta samu ya ɗan kwantar da hankalin shi. Sa shi ta yi ya tashi yayi shirin zuwa masallaci saboda kiran sallar magariba da aka fara. Sai da ta ga ya shirya suka fita tare. "Zan haɗa maka dinner kafin ka dawo." "Na gode antina," ya faɗa da yar fara'a shi a fuska. Nures da Shazim sai a masallaci suka haɗu da su Uncle Mustapha. Shazim tun ɗazu da ya shigo ya shige bedroom ɗin shi, bai sake fitowa ba sai yanzu. Uncle Ahmad ya yi mamakin ganin shi a gidan. Gaishe da su suka yi cikin girmamawa. Cikin kulawa suka amsa musu sai da aka kammala sallar har isha sannan suka bar masallacin har da Shazim. Gaba ɗayan su part ɗin malam suka nufa har da su Shazim wanda malam ya buƙaci haka. Bayan da suka isa part ɗin, a falon baƙin malam suka yada zango. Malam ya kira Anti Juwairiya ya ce a nan za a kawo musu dinner ɗinsu har da su Nures. Bayan sun yi waya da ita da 'yan mintoci sai ga masu ba flowers ɗin gidan ruwa sun shiga shigo da warmers ɗin abinci. Akan carpet suka ajiye sai da suka gama kawo duk wani abu da za su kawo tukun suka yi musu sallama suka fice. Kallon Shazim malam yayi ya ce yayi serving ɗinsu. Cikin girmamawa ya sako yayi serving ɗinsu Uncle Mustapha da Ahmad, sai kallon Shazim da Nures suke, musamman Nures. Malam cewa ya Shazim da Nures su zauna cikin su su ci abinci. Duk yadda Shazim ya so ya noke, kin barin shi malam yayi, dan dole ya zauna suka ci. Sun ci sun ƙoshi, da suka kammala Nures da Shazim malam ya sa suka shiga jidar warmers ɗin da suka yi amfani da su suka kai cikin gidan. Bayan sun kai suka dawo wurin zama, malam ya nuna ma Shazim kusa da shi da Nures. Wayar shi ya ɗauka ya kira nambar Ummi. Bayan ta amsa sallamar da ya yi mata ya ce ta yi masu Daɗi magana, suna nan a falon shi. Da to ta amsa mishi har za ta kashe wayar yayi saurin cewa ta zo da Fatima. Bayan 'yan mintoci falon malam ya cika: Daɗi, Anti Rabi, Umma, Momi, Ummi, Mami, Anti Juwairiya, Uncle Mustapha, Uncle Ahmad, Alhaji Idris, Alhaji Mato, Shazim, Nures, Fatima, Tafida, gaba ɗayansu suka haɗu a falon. Kallon Shazim malam yayi ya ce ya buɗe musu taro da addu'a. Bayan ya buɗe taro da addu'a, malam ya buƙaci da Uncle Mustapha ya sanar da su abin da ke tafe da su. Daga A har Z Uncle Mustapha ya sanar da malam abin da ke tafe da su. Cikin tsantsar mamaki malam ya kalli Daɗi ya ce.
Iko sai Allah, yanzu da Bilkisu ce a gabana ban gane ta ba, gaskiya jiya ba yau ba. Sai da malam ya ce haka tukun ita kanta Daɗin ta gane shi, hawaye ne suka taru a idanuwanta. Ni ma ban shaida ka ba Abdulkadir sai yanzu, lallai na watsar da zumunci. To ai Bilkisu ba ke kaɗai ba, tun da gashi ni ma na kasa gane ki. Da a ce muna ziyartar juna da duk hakan bata faru ba. Alhaji Idris ne ya ce haka ne gaskiya, yanzu zumunci yayi wuya, kai da ɗan uwanka amma sai 'ya'yanka su taso ba su san 'ya'yan shi ba, ko ka haɗu da jininka ku kasa bangasar juna amma baka san naka ba ne. Allah dai ya yafe mana. Da amin suka amsa baki ɗaya. Gyaran murya malam yayi, gaba ɗaya suka mai da hankalinsu akan shi. Sunan Daɗi ya kira, magana ya fara, bayan tafiyarki Allah ya kaddara zaman ɗan 'yar uwarki a hannuna. Nan ya kwashe labarin duk abin da ya faru bayan barin ta Kurfi har zuwan da yayi ya ga Abubakar, da ƙwallafa rai da yayi akan shi, da zaman shi a wurin shi har auren shi da Ammi, da rasuwar Nuruddin da shi kanshi Abubakar ɗin. Sai da malam ya sanar da ita tukun ya nuna mata Nuras da Shazim da Fatima, ya ce wannan su ne zuri'ar da ya mutu ya bari. Babban su sunan shi Abdulkadir, sai ƙaramin Nuruddin, sai kanwar su Fatima. Jikin Daɗi ne yayi sanyi laƙwas, kallon su ta shiga yi, bakin ta ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Ta ma rasa me za ta ce sai fashewa ta da kuka. Shazim, Nurais, Fatima ba su taɓa jin cikakken tarihin mahaifinsu ba sai yau da malam ya faɗa. Wata irin ƙaunar malam ce ta sake ninkuwa a zukatansu. Da suna mishi kallon kaka mahaifin mahaifiyarsu, ashe ya wuce haka a gare su, shi ɗin mahaifi ne a gare su. Lallashin Daɗi malam ya ce ba kuka ne ya kamata ki ba, Allah zaki gode mawa da yasa kina da rabon zaki ga jikokin shi. Nayi babban kuskure na tafiya na bar amana da yar uwata ta bar min. Nayi watsi da ɗanta saboda kawai mahaifin shi ya ce ba zai bar min shi ba. Maimakon na ci gaba da kula da shi a gaban mahaifin nashi, amma na tattara shi na watsar. Wani sabon kukan ta sake fashewa da shi. Ki daina kuka, Allah ya kaddara hakan ne dan rabon waɗannan yaran. Da baki tafi kin bar shi ba, da ban haɗu da mahaifin nasu ba har ya biyo ni ba. Allah ya kaddara zaman shi a wurina, shi yasa kika tafi kika bar shi. Farin ciki ya kamata ki yanzu ba kuka ba. Abin da ya faru ya riga da ya faru, sai dai kuma mu fuskanci gaba. Hawayen fuskar ta goge. Haka ne, na gode sosai da halaccin da ka yi ma ɗan ƴar uwata, ka ɗauke shi tamkar ɗan da ka haifa. Na dakatar da ita malam yayi. Ba sai kin yi min godiya ba, Abubakar ni ma ɗa ne a wurina inda kara. Jinjina kai Daɗi ta yi tana kallon su Fatima, alama ta musu da su gaishe ta. Ku isa gare ta, kakar ku ce, yayar mahaifiyar mahaifinku ce. Malam ya faɗa yana shafa kan Nurais da ke kusa da shi. Gaba ɗayan su suka tashi har da Shazim suka nufe ta, a gabanta suka zauna kamar masu ɗaukar darasi. Hannunta na kirma ta shafa fuskar Shazim. Hawaye ne suka shiga gangarwa daga idanunta, labbanta sai kyarma suke. Ta kasa furta abin da take son furtawa. Hannu Shazim ya sa ya shiga share mata hawayen, wata irin ƙaunar ta ce ke shigar shi. Haɗa su ta yi su duka ukun, ta yi hugging ɗinsu, wani sabon kuka ta fashe da shi. Nures da Fatima ma ba su san lokacin da suka fashe da kuka ba. Dan bubbuga bayan Daɗi Shazim ya shiga yi in a cool voice ya ce kukan ya isa haka grandma, ko kina so hawayenki su ƙare ki min asara ne? Ba Daɗi ba, hatta su malam ba su san lokacin da suka saki murmushin jin daɗin abin da Shazim ya ce ba. Raba jikinsu tai tana kallon shi ta ce kana tsoron na rasa na zubarwa ranar da ka tashi kawo min amarya? Gaba ɗaya falon suka saki murmushi, har shi kanshi Shazim ɗin sai da ya murmusa. Sai da suka sha murnar su tukun Daɗi ta shiga nuna musu Uncle Mustapha ta a matsayin yayanta. Nurais ya yi mamaki da ji cewa su Aira 'yan uwansa ne a matsayin ƙanne suke. Fatima ma ta yi matuƙar farin ciki jin cewa su Aira 'yan uwanta ne. Yanzu ya Abdallah dama yayanta ne, suna da relation bata sani ba. Tsabar farin ciki kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, har ta ƙagara su bar falon ta sanar da su Aira. Anti Juwairiya ma ta yi farin cikin kasancewar su Aira 'yan uwansu Fatima, ko ba komai za su samu sauƙin shawo kan Ammi dan ta amince Fatima ta auri Abdallah. Haka Nurais tana ganin abin zai zo mishi da sauƙi wurin samun Aira. Shazim da ya ji su Abdallah 'yan uwansa ne ya yi matuƙar farin ciki dalilin da Ammi za ta amince da Abdallah. Baya burin Fatima ta auri wani idan ba Abdallah ba. Kunyar abin da Ammi ta yi masa Aira ce ta sake kama shi yanzu, ashe 'yan uwansu ne ta kora saboda wani dalili nata na daban. Anti Juwairiya malam ya sa ta kira mishi Sa'aira. Ko da ta je bedroom ɗin samun Sa'aira ta yi tsaye bakin toilet ɗin suna ta knocking suna roƙon Aima da ta buɗe. Ƙarasawa ciki tai tana tambayar lafiya. Sa'ada ce ta ce Aima ce ta rufe kanta a toilet tun ɗazu tana kuka. Mun yi mun yi ta buɗe ta ƙi. Toilet ɗin ta nufo, matsa matsa mata suka yi a bakin ƙofar toilet ɗin ta tsaya. Kiran sunan Aima ta yi har sau biyu, a hankali Aima ta amsa mata da na'am. Buɗe ƙofar ki fito, malam na son ganin. Anti Juwairiya ta faɗa. A hankali ta buɗe ƙofar ta fito, fuskar ta duk damshin ruwa da alama wanke fuskar ta yi. Me ke damin ki? Anti Juwairiya ta tambaye ta. Kaina ke ciwo, ta bata amsa a hankali. Dan kanki na ciwo sai ki rufe kanki a toilet kina kuka? Faɗa min gaskiya, me ke damin ki? Da gaske nake, kaina ke min ciwo. Shikenan, mu je kiran da malam ke muku. Amma ba wai na bar maganar ba ne Idan muka dawo dole ki faɗa min me ke damin ki, kina ji na? Gaba Anti Juwairiya ta yi suka bi bayanta har da Safa da Amira. Suna shiga falon suka samu wurin zama suka zauna. Nura sai satan kallon Aira yake, ita kuwa tunda ta shigo falon ta samu wuri ta zauna ta dukar da kanta. Malam da kanshi ya kora musu bayanin dangantakar su da su Nures. Fatima sai satar kallon sa Aira take tana sakin murmushi. Martanin murmushin Aira ta mayar mata dan ta san sarai akan me take murmushin. Aima tunda ta shigo falon hankalinta ke kan Nures dan duk maganganun da malam yayi babu wacce ta ji, hankalinta na can komai take tunani oho. Dadi ta so malam ya haɗa ta da Ammi dan ta ganta, amma ya ce ba yanzu ba saboda Ammi tana dan fama da rashin lafiya. Cewa ta yi to a kaita ta gaishe da ita, amma ya ce kar ta damu zai haɗa su amma ba yanzu ba. Duk da ta so ta ganta amma dole ta haƙura ta bari sai lokacin da malam ɗin ya ce. Sallamar su malam ya yi amma banda Daɗi, cewa ya ta tsaya akwai maganar da yake son yi da ita. Suna fita Anti Juwairiya ta ja Aima zuwa ɗakin su. Aira kuma suka nufi ɗaki, suna shiga Fatima ta daka wani uban tsalle tana faɗin wannan kyakkyawan labarin ya Abdallah dole sai ido da ido zaka ji shi. Su Aira sai dariya suke mata, haka tai ta musu surutai abu kaɗan ta ce ya dakta har na gagara na ga ka dawo. Su Aira dai sai binta suke da idanu. Nokin ƙofar bedroom ɗin su aka yi da sauri Safa ta tashi ta je ta buɗe. Nures ne ta gani tsaye har ya canja kayan jikin shi zuwa PJ. Ya Nur lafiya? Fuskar shi babu alamun wasa ya ce kira min Aira. Ta ce to, ta koma cikin ɗakin ta ce Aira, ya Nur na bakin ƙofa yana kiran ki. Tashi Aira ta je tsaye ta yi tana kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. Magana nake son za mu yi, yana faɗar haka ya juya. Bin bayan shi ta yi suna fitowa korido Aima na fitowa daga bedroom ɗin Anti Juwairiya. Yi ta yi kamar ma bata gansu ba, ta bi ta gefen su za ta wuce. Nures ne ya kira sunanta, juyowa ta yi tana amsa kiran da ya yi mata. Ba ki da lafiya ne? Ya tambaye ta. Kaina ke ciwo, ta bashi amsa. Ba wani nan, rufe kanta ta yi a toilet tana kuka. Mun yi tambayar duniya ta faɗa mana me ke damunta taki. Aira ta faɗa. Harara Aima ta watsa mata tana kau da kai gefe. Faɗa min Aima me ke damun ki? Nures zai sake tambaye ta. Da gaske nake ya Nur, kaina ne ke min ciwo. Allah ya sauwaƙe, kin sha magani kuwa? Eh, Anti Juwairiya ta bani yanzu. To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi. Da amin ta amsa mishi. Bedroom ɗin su ta nufa ta bar su. Gyaran murya Nures ya yi, ɗagowa Aira ta kalle shi. Ɗaure mata fuska yayi yana faɗin Aira zaki faɗa min waye kike so ko kuwa? Kin dai san yanzu ina da daɗi, idan kika ki faɗa min zan haɗa ki da ita ne. Murmushi kawai ta yi bata ce mishi ƙala ba. Okay, dariya ma na baki ko? A'a, kawai na ji ka ce zaka haɗa ni da daɗi ne. Eh mana, ko kina ganin wasa ne? A'a ta faɗa. To ki faɗa min waye kike so. Ya Mus'ab ta bashi amsa kai tsaye, binta ya shiga yi da wani kallo. Amma ai last time da na tambaye ki ce min kika yi babu abin da ke tsakaninki da shi. Eh haka na ce, amma maganar gaskiya muna soyayya da shi kuma ina son shi. Shiru yayi bai ce komai ba sai binta da wani kallo da ya shiga yi. Suna haka Shazim ya shigo falo da alama zai tafi gida ne. Ya so ya kwana a nan yau saboda daɗi, amma malam ya ce a'a ya tafi kar Ammi ta yi zaton wani abu, kuma so yake har su daɗi su koma kar ta sani saboda wani dalilin shi wanda shi kadai ya bar ma kanshi sani. Ba su san da shigowar shi falo ba sai jin gyaran muryar shi da suka yi. Da sauri suka kai duban su gare shi, fuskar shi a murtuke kamar wanda aka aiko ma zaƙon mutuwa. Kiran Nure zai ya ce ya biyo shi, yana gama faɗin haka ya fice. Bin bayan shi Nure zai yana ce ma Aira kar fa ki tafi yanzu zan dawo. A parking space ya shame shi tsaye yana karasowa ya ce yaya gani shiga mu je kawai ya ce mishi. Da mamaki Nures ya ce yaya zuwa ina? Wani ɗan iskan kallo Shazim ya yi mishi, tambaya ta kake? Ka yi haƙuri ban san ina za mu ba. Gida shine kawai abin da Shazim ya ce. Dan Allah ya kayi haƙuri zan je amma sai gobe. Saboda me ba yau ba? Babu komai amma dan Allah ka bar ni sai gobe, na yi maka alƙawarin zan je. Shazim har ya buɗe baki zai yi magana kira ya shigo wayar shi, ciro wayar yayi daga pocket ɗin wandon shi. Duba sunan mai kiran yayi, malam shine sunan da ya bayyana. Bikin yayi ya ƙara wayar a kunne. Karka tursasa shi akan sai ya bi ka, na san saboda me yasa ka ce ya zo ku tafi. Ka bar shi, rashin sani ne, da ya sani da bai fara ba. Ba fa tun yau ya fara ba, mu tafin tare kawai zai fi. A'a tunda na ce ka bar shi to ka bar shi, shikenan malam sai da safe Shazim ya faɗa. Allah ya tashe mu lafiya. Da amin ya amsa yana rejecting kiran. Mota kawai ya shiga ba tare da ya ce ma Nures komai ba, ki yayi ma motar ya nufi gate. Da kallo kawai Nures ya bi shi har ya bar gidan, komawa ya cikin gidan bai samu Aira a falo ba. Gyaɗa kai yayi, watan shashasha ta ɗauke ni shine tai tafiyar ta ko. Bedroom ɗin daɗi ya nufa, a nan ya samu Aira, harara ya dalla mata yana zama kusa da daɗi. Hira suka shiga yi, daɗi na bashi labarin kakarsu har sai da dare yayi sosai tukun yayi mata sallama ya nufi bedroom ɗin shi. Aira a ɗakin daɗi ta kwana. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade